To amma kuma alƙawalin Allah ne, sai fa ya cika wannan wutar da mutane. La'amla anna jahannama, lallai sai na cika jahannama minkum ko da ku ga baki ɗaya. So Allah ya riga ya ɗauki wannan alƙawalin, don haka duk gaskiyar da ake gwada musu wallahi ba su imani. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna ko waɗannan da kalmar azaba ta Ubangijinka ta tabbatu gare su ba su imani. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko kowace irin aya ta zo musu, hatta ya rawul azabal alim, har fa sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Idan muka ɗauki tarihi muka koma cikin littattafai, yana a littafi Albidaya wan Nihaya, juz'i na 10 shafi na 319, da littafin Sifatu Safwa, juz'in farko shafi na 261, daga wani babban malami da ake kira Ibrahim bin Ismail bin Khalaf. Wannan malami yake cewa kana Ahmad ibn Nasirin Hanbali, wani malami da ake kira Ahmad ɗan Nasar Alhambali, wanda malamin babu shakka babban malami ne da malamai suka yi ma shaida ta gari. Ya kasance daga ɗalibai Imamu Malik, ya yi karatu kuma ga irin su Hammadu bin Zaid bin Dirhamin da malamai waɗanda suke a cikin ɗabaƙarsu. Malami ne da aka yi ma shaida da yawan bautar Allah. To sai Allah ya jarabce shi da wata jarabawa, wadda ya samu wannan jarabawan ne a ƙarshen rayuwar shi, lokacin da tsufa ya fara. Su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a, su kuma suna samari, wanda wannan ƙaddaran wannan jarabawan ta game har da su Imamu Ahmad. Sarakuna na wannan lokacin cikinsu ko akwai masu iddia imanin cewa jikokin annabi ne, sun ɗaukan ma kansu wata hanya cewa Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne. Sun ce Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne. Imamu Ahmad da malaman sunna na gari suka ce wallahi zancen Allah ne. Har aka kama Imamu Ahmad aka rufe shi a kurkuku, sai da ya zarce sama ga shekara 2 a cikin kurkuku. A kullum sai a yi mishi bulala 100, har sai da naman jikin shi ya fara rubewa. Da ma aka fitar da shi daga kurkukun saboda yawan bugu da ake mishi, sai da aka riƙa cire naman jikin shi ana zubarwa, ana wanke wurin, ana sa magani. Sa'an nan Allah ya gwada musu aya, sarkin da ya rufe shi fa, Imamu Ahmad na gidan yari ya mutu, aka ɗora wani shi ma ya sake ya mutu. Amma duk da haka masu wannan aƙidar ba su bari ba. To shine wannan Ahmad ɗan Nasar, shi kan sai aka ce a kashe shi. Aka kashe shi a wani gari da ake kira Surra Mara'a. Aka cire kan shi, aka ɗauki kan aka rataye ga, aka tsire shi ga wani icce, aka soka ga ƙasa haka aka bashi nan. Aka ɗauki gangar jikin aka je da ita har garin Bagadad, wadda ke cikin Iraki ta yau. La haula wala quwwata illa billah. To shine Ibrahim ɗan Ismail ya ce lokacin da aka wa Ahmad bin Nasar irin wannan aika-aikan, ya ce fa ukhbirtu, sai ku gashi an bani labari annar ra'asa ya qara'ul Qur'ana, cewa kan wannan bawan Allah fa an cire shi, jikina Bagadad, kaina nan a garin Surra Mara'a, amma kuma kan nan yana karatun Alƙur'ani mutane suna ji. Waɗanda suka kashe shi wallahi yana karatun Ƙur'ani suna ji, amma ba su damu ba. Kafircin su ba su koji zuciyarsu tasu su ba. Ya ce fa madaitu, sai na shuɗe, nace sai na ji ma kaina, ba labari nake so ba. Ya ce fa bittu bi qurbin minar ra'asi, ya ce sai ni kwan ina kusa ga wannan kan, na sulalo da daddare domin in ji. Ya ce mushrifan alaihi, ina mai kusantuwa zuwa ga wannan kan. Ya ce wa kana inda hu rijaluhu wa fursan, an sanya ainihin matsara suna nan kewaye da kan, wasu na nan bisa dawaki, wasu menene, ana tsaro domin kada mutane su zo su ga kai an cire kai an sa shi ga wani icce an kafa ga ƙasa, Babu gangar jiki, amma ga kai na karatun Ƙur'ani babu tsayawa. Ya hafa zudahu, waɗannan mahayan dawakin suna tsaron wannan kan. Ya ce falan ma hada atil uyun, lokacin da idanuwa suka rufe, mutane suka yi bacci, ya ce sami ito ra'asa ya ƙara'u, sai gashi na ji kan yana karatu alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. La hawla wala quwwata illa billah. Yace na ji wannan karatun, ya ce sai tsikan jikina ta riƙa tashi. Yace wallahi summa ra'aituhu fil manami, sa'an nan bayan wannan karatun da na jiya sai gashi na gan shi a cikin bacci yana sanye da sutura ta ƙawa, Allah maɗaukakin sarki ya sami shi hula ta sarauta. Ya ce faƙultu lahu, sai na ce mishi ya aki, ma fa'ala Allahu bika, wa menene Allah ya aikata gare ka da ka mutu, me ya faru gare ka? Shi ne fa yake bani labari. Ya ce bayan na mutu babu shakka na haɗu da taimakon Allah, taimako mai yawa, domin ko Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mini, wa da kalinil jannata, har ma ya shigar da ni aljanna, illa anni kuntu magmuman salasata ayyamin. Yace sai dai na kasance mai tsananin baƙin ciki kwana 3 na farko da na mutu. Qultu ni ce walima, don me kake baƙin ciki? Ga ka Allah ya gafarta maka ya shigar da kai aljanna, kuma ga ka an barka aya ga mutane, kai gashi an cire daban, kai na karatun Ƙur'ani dare da rana. Ƙala ya ce abin da ya sa ni baƙin ciki, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam marrabi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe gare ni, falan ma balagani, lokacin da ya zo kusa gare ni, hawwala wajahahu anni, sai ni ga ya kau da kai gare ni. Fa qultu lahu ya Rasulallah, na ce ya manzon Allah, qutiltu, ni fa kashe ni aka yi, alal haqqi, shin akan gaskiya aka kashe ni, au alal batil, ko kuma akan ƙarya? Shin akan gaskiya na mutu ko akan ƙarya? Idan na mutu akan gaskiya ya Rasulullahi, me yasa kuma ka kawar da kai gare ni? Idan ko akan ƙarya na mutu, ko me yasa aka shigar da ni aljanna? Faqala, sai annabi ya ce mishi anta alal haqq, lalle kai kana akan gaskiya, walakin qatalaka rajulun yas'umu annahu min ahli baiti. Yace sai dai abin da yasa nake kawar da kai gare ka, saboda mutumin da ya kashe ka, wanda ya kashe ka mutum ne da ke riya cewa wai yana daga cikin iyalan gidana, amma kuma yake aikata irin wannan aikin. Yace don haka ne fa iza balagtu ilaika astahi minka, idan na zo kusa gare ka astahi minka, sai zai ina jin kunya gare ka. Wannan kunyar ita ta take sanya ina juya fuskata, amma ba wai don kai baka aikata wani aiki na alkhairi ba. Mu duba mu gani, malaman musulunci suka ce wallahi wannan kan an aje shi nan inda yake soke a bayan garin Surra Mara'a tsawon shekara 6 yana karatu Alkur'ani, shi kuma jikin yana can garin Bagadad an ɗaure shi. Sai fa daga baya aka tattara kan da jikin, sa'an nan aka turbuɗe shi. To amma waɗannan mutanen da suka aikata haka suna mariyawar cewa su musulmi ne, duk wannan abin da suka gani ba su yi imani ba. To kana tsammanin yanzu Allah zai tambaye wani a kansu? Domin ko gaskiya ta riga ta bayyana gare su, in sun so su ɗauka, in ba su so ba kuma su watsar, sai ko gashi sun watsar. To haka al'amari yake, Allah shi ke shiryar da wanda ya so, kuma shi yake ɓatar da wanda ya so. Wani zai yi shekaru cikin musulunci har ya kai tsufa cikin musulunci yana aikata aiki na gari, amma daga ƙarshe sai littafin shi ya yi aiki, sai ya kasa dogewa akan musulunci, wanda daga ƙarshe ya afka ma kafirci, ya mutu akan kafirci, Allah Maɗaukakin sarki ya jefa shi wuta. Wani ko zai ci gaba da aikata ayyuka na kafirci, sai saura kaɗan mutuwa ta ɗauke shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ikon aikata aikin musulunci, ya yi aiki nagari, Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe ya sa shi aljanna. Don haka kai mai wa'azi, wa'azi kurum kake yi. Yana a Sahihu Targhib, hadisi ne hasan. Sahihu Targhib, juz'i na 2, shafi na 285. Amma miƙaƙƙen hadisin, cikakken shi, Imamul Baihaqi ya zo da shi daga Abdullahi dan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Abdullahi dan Umar yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam mara bi khiba'i a Arabi, ya shuɗe ga wata shema, wata hema, wani ɗan ɗaki ne da ake yi, sai a sa itace da fata haka, sai a yi wata ‘yan rumfa. To ya shuɗe ga wannan rumfa ta wani baƙauye, wa huwa fi ashabihi yuriduna al-gazwa, alhalin kasancewar Annabi yana cikin sahabban shi suna nufin su je wani yaƙi. Farafa al-arabi nahiyatan min al-qiba, sai wannan baƙauyen ya ɗaga wani ɓangare na wannan rumfan domin ya ga wane ne yake tsaye kusa ga rumfar shi. Faƙala manil qaum, ya ce waɗannan waɗanne mutane ne? Ƙila lahu, aka ce mishi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, yuriduna al-gazwa, suna nufin fita yaƙi. Sai wannan ba kawai ya girgiza kai, ya ce yaƙi kuma? Ya ce to hal min ardid duniya yusibuna, shin fitan nan yaƙin da suke yi akwai wani ɗan kuɗi na duniya, wasu ‘yan kaya da ake samuwa gurin yaƙin? Idan ana samu wani abu to zan bi ku, idan ko ba a samu wani abu to bai zaton zan bi ku ba. Ƙila lahu, sai aka ce mishi na'am, yasibuna al-ganaima, ai musulmi suna samun ganima a wajen yaƙin, sun matuƙa sam, sannan ana raba wannan ganimar bainal muslimina, tsakanin musulmai. Yana ji haka fa amida ila bakarin lahu, kawai sai ya zabura ya miƙe zuwa ga wani ɗan raƙumin shi, fa taqalahu, ya gurfanar da shi ya ɗaure, wasara ma'ahum, ya ci gaba da tafiya tare da sahabbai. Faja'ala yadnu bi bakarihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zamo yana ƙoƙarin kusantowa da ɗan raƙumin shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma sahabbai suna ɗaukar security alert, mutumin nan fa ba a ma gaskatar da imanin shi ba, ya ce ana samu wasu 'yan kaya in an je yaƙi, an ce ana samu, ya zabura. Wai anya wannan mutumin ba Annabi yake so ya cuta ma ba? Kuma gashi sai daɗa karkato da raƙumin shi yake yi a hankali a hankali yana matsowa kusa ga Annabi. Don haka sahabbai nan take sai suka ɗau mataki. Abdullahi ɗan Umar ya ce waje ala ashabuhu yazuduna bakarahu anhu, sai ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna kore wannan raƙumin na wannan mutumin daga Annabi, suna kore shi, suna faɗin ka ja raƙuminka kusa ga Annabi mana, kai wani irin ba ƙauye ne, ka ja raƙuminka kusa ga Annabi. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ulin Najadi, ya ce ku ƙyale mini wannan ba ƙauyen na garin Najadu, ya ce ba ku san wani labari game da shi ba. Fa wallazi nafsi biyadihi innahu lamin mulukil janna, ya ce wallahi ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannun shi, wannan ba ƙauyen na mutanen Najadu yana daga cikin sarakunan aljanna. Ana haka fa sai suka haɗu da maƙiya fagen daga, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, fasta shahada wannan mutumin kuma ya samu shahada. Fa ukhbira bi zalika annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai aka baiwa Annabi labari. Fa atahu, sai ya zo ma wannan mutumin gashi kwance cikin jini. Faqa da inda rasihi, Annabi ya tsugunna gun kan wannan mutumin, mustabshiran, yana ainihin mai bushara a cikin fuskar shi, au qala masruran, ko kuma ya ce yana mai farin ciki, ya haku kuma Annabi yana dariya. Sahabai suna mamaki, ga Annabi ya rungumi gawa haka kuma yana dariya. Ba su dai ce komai ba. Da Annabi ya gama dariyar da yake yi, sun ma'ara da anhu, sai ya aje shi, sai ya kawar da kai. Daga cikin sahabai dai wasu suka daure, wasu dai suka kasa daurewa, me ke faruwa kuma haka? Don haka faƙulna ya Rasulallahi, Abdullahi da Umar ya ce sai muka ce, ya manzon Allah, ra'ayna ka mustabshiran, mun gane ka kana mai albishir ga fuskarka, tadhaku summa a'radta anhu, kana dariya sa'an nan ka kawar da kai daga gare shi. Faqala, sai annabi ya ce, amma ma ra'aytum min istibshari wa sururi, abin da kuka gani na daga bushara da kuma farin ciki da kuka gani a fuskata, ya ce to wannan ya faru ne falima ra'aytu min karamati ruhihi ala Allah, saboda abin da na gani na girman ruhin wannan mutumin a gurin Allah. Wa amma iradi anhu, amma kawar da kan da kuka ga na yi da gare shi, to fa inna zawjatahu min al-huril in al'ana inda ra'asihi. Yace wallahi matar shi ce daga cikin hurul ini ta matso kusa ga kanshi, sai na kawar da kai domin kada in dubi mace ko? Ku dubi wannan, ashe annabi mai bishara ne, bashiran ne. An fahimci wannan? Sa'annan wanda duk yayi mummunan aiki a gobe kiyama ba za a tambayi annabi ba a ce don me wane bai musulunta ba ya kai annabi, ga ka kayi ta wa'azi a duniya, kayi ta wa'azi. A'a, wannan shari'a ta Allah ce, shi yake shiryar da wanda ya so kuma shi yake batar da wanda ya so. Don haka ba zai tambayi kowa ba game da shari'ar wane ko batarwa ne.